Idan ana maganan hakkin Allah, kuɗin goro ake yi ma kowa. Idan ana maganan hakkin Allah, shi Allah, to kowa kuɗin goro ake mishi. Nan da ya ce malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayansa, to koma bayansa nan ko annabi ne ko manzo ne, koma bayansa ne. Idan mala'iku ne, koma bayansa ne. Idan waliyai ne, koma bayansa ne. In gumaka ne, koma bayansa ne. In ana maganan Allah da hakkokinsa, duk abin da ba Allah ba, hukuncin ɗaya ne, in ka riƙe shi ka halaka a matsayin abin bauta. Wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir. Allah sai ce waɗanda kuka riƙe, kuke kiransu, kuke bauta musu, min dunihi, koma bayan Allah, to koma bayan Allah nan kowaye? Allah ce ma yamlikuna min qitmir, ba su da mallakar ledar da take rufe da ƙwallon dabino. Wallazina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bi shay'in, waɗanda suke kira koma bayan Allah, to in ka ji an ce koma bayan Allah, ba wanda ya cancanta a bauta mishi idan ba Allah ba. Jama'a mun fahimta? To da yawa idan ɗan bid'a zai fassara irin waɗannan sai ya ce gumaka ake nufi. Ai cewa Allah yayi wallazina tad'una min dunihi, waɗanda kuke kira koma bayansa, koma bayansa nan kowaye? Yanzu nasara ba Almasihu suka riƙe suke bautansa ba? To Almasihu gunki ne? Amma Allah ya ce kafirai ne. Manzo ne daga cikin manzannin Allah, ɗaya ne daga cikin ulul azmi minar rusul. Ittakadu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn Maryam.
اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا. لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون.
Subhanahu na'am. Allah ya ce ittakadu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Allah ya ce sun riki malamansu da masu bautansu ababan bauta, ubannin giji, koma bayan Allah. Allah sai ce wal masih ibn Maryam, sun riki Almasihu dan Maryama abun bauta koma bayan Allah. Ina shi ma mai daraja ne, to amma da yake ana maganan bauta ne, Allah sai ce wadda ya bauta mishi kafiri ne. Saboda haka bautan wani Allah ba a ware kowa ba. Duk abin da ka riƙe a matsayin abin bauta koma bayan Allah, to ka ɓata, ka taɓe, ka halaka. Jama'a muna fahimta? Idan mutum ya riƙe annabi manzo yana bauta mishi kamar Annabi Isa alaihi salatu wasalam, aka ce ya taɓe, to ina wadda ya riƙe wani malami ko shehi ko waliyi, zai tsira? Annabi Hudu ya ce ubudullaha, ku bauta ma Allah, malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. Sai ya ce afala tattaqun, yanzu ba kwa kiyaye dokokin Allah ba? Yanzu ba kwa ji tsoron Allah, ku bauta ma Allah shi kadai ba abokin tarayya ba? Sai Allah ya ce
قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين. قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين. أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين.
Ci gaba.
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة.
Na'am. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar.
فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون.
Waton kasan yana daga cikin abin da ya cuci 'yan duniya shine rashin mai da hankali akan Alƙur'ani. Watan ko ba za ka bi Allah ba, in za ka lura da Alƙur'ani da saƙon da Alƙur'ani ke tafe da shi, za ka zama wayayye hatta a duniya. To amma mummunan fassarar da 'yan duniya suka ma addini ko suka ma Alƙur'ani da sunna, sai suka ɗauka shi kayan lahira ne kawai. Saboda haka idan mutum zai yi alaƙa da Alƙur'ani ko sunna, to kamar wani alaƙa ne na lahira kawai a duniya, ƙur'ani ba yi da ta cewa. To sai suka rasa alkhairai masu yawa. Jama'a mun fahimta? Idan kafirai ne, in kana karanta ƙur'ani za ka ga gogaggun kafirai waɗanda su kafircinsu ba na more duniya ba ne kawai, wata manufa suke da ita da suke so su cimma waɗannan manufofi nasu a rayuwa. Jama'a mun fahimta? Shi yasa duk wanda zai yi gwagwarmaya yana da kyau, duk wanda zai yi gwagwarmaya yana da kyau ya fahimci Alƙur'ani da sunna. Za ka ga yadda annabawa suka yi fito na fito da ɓarna, da yadda aka yaƙi ɓarnan, da yadda aka kau da ɓarnan. Yanzu Annabi Musa, ai daga cikin gwagwarmayar da ya yi akwai ƙwatan mutanensa da Fir'auna ke azabtar da su, za mu zo kansu. To za ka ga irin salon da Annabi Musa ya yi amfani da shi. Jama'a mun fahimta? Wato idan kai ɗan gwagwarmaya ne, sai ka wayi gari a cikin wata al'umma da ake zaluntanta, an danne ta, azzalumai sun yi babakere a kanta, ana bautar da ita. To kai kuma kana so ka yi gwagwarmaya don ƙwatan 'yancin waɗannan mutanen da kuma dawo musu da damammakinsu. To abu na farko da ake, Alhaji Aliyu, sai ka duba su mutanen kan sun fahimci abin da ka fahimta? Ba wai gwagwarmayan ƙwato musu 'yancinsu za ka je yi ba. Wannan fa har 'yan duniyan da suka san yadda ake gwagwarmaya haka suke yi. Ka fahimta arma? Idan ka tashi sai ka ga al'ummarka yanzu duk 'yan gwagwarmayarmu da suke faɗi tashi, ai abin da suke buƙata a samu sauƙi, ana zaluntan al'umma, an danne al'umma, an ba haka ba ne? To matsalar shi ne gwagwarmayar ita ma ba su iya ta ba. Shi gwagwarmaya in za ka yi akan waɗansu mutane da aka zalunce su, azzalumai sun danne su, sun riƙe musu dukiyarsu, sun bar su a cikin jahilci, sun bar su a cikin mawuyacin rayuwa. To kafin ka tashi ka fara gwagwarmayar, man sagir, abin da za ka yi, wannan danniya da aka ma mutanen kan, ka fara lura su mutanen kan sun fahimci an danne su?